Jelar raƙumi. Yani jelar raƙumi za mu taɓo kaɗan daga cikin wani sashi na mata ne. Wannan kuma ita ce Nana Saudatu ‘yar Zam'a. Wannan ita ce matar manzon Allah ta biyu. Mutane suna kure sun ɗauka Aisha, ba na Aisha ba ce ta uku. Ba ita ce ta biyu ba kai, ita ta uku ce. Amma matar manzon Allah ta biyu sallallahu alaihi wasallam ita ce ainihin Saudatu bintu Zam'a ibn Qais ibn Abd Shams ibn Abd Wudd ibn Nasr ibn Malik ibn Hisl ibn Amir ibn Lu'ay al-Qurashiyya. Wannan shine table ɗinta na genealogy, nasabar ta kenan. Wannan mata na Saudatu ‘yar Zam'a, an haife ta hijira da shekara ainihin 3. An gane ko? Kuma daidai da shekara ta ainihin 600 da ainihin 20. To kuma ita na Sauda, annabi ya aure ta ne a Makka tun kafin a yi hijira, bayan rasuwar Nana Khadija, uwar gida kenan. Allah ya ƙara mata yadda. Tana cikin waɗanda suka daɗe da musulunta a Makka tun da awa farko Allah ya buɗe ƙwaƙwalwarta da zuciyarta ta karɓi addinin musulunci. Tana cikin tawagar da aka yi hijira zuwa Habasha, tawaga ta biyu. Da ita da mijinta wanda ake kira As-Sakranu ibn Amru. Shi ne mijinta, Sakran ibn Amru. Shi ma yana cikin waɗanda suka musulunta a farko-farkon da'awa. Ya yi hijira tare da ita, to amma bisa ikon Allah sai ya rasu a ƙasar Habasha. Can ya rasu. To a wannan lokaci mace in ta musulunta tana gamuwa da ƙwazaba da fitina da azabtarwa da hantara da kyara na danginta. Laifinta kawai wa ma naqamu minhum illa ayyul azim, kawai sun imani da Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yawanci ya aure irin su ne don taimako, ba don wata sha'awa ba. Saɓanin maganar kafirai da munafukai. Nawa ne ‘yan mata a zamanin sabai suke buƙata annabi ya aure su? Duk cikin matansu babu budurwa ɗaya suna na Aisha. Cikin mata tara. Sun musulunta ne za su gamu da kwasa. Kamar ita misalin nan Sauda. Kamar Ummu Salama. Hindu bintu Abi Umayya al-Makhzumiyya. Kusan tarihin addini ba. Saboda na Saudatu da mijinta As-Sakran bin Amr ya rasu kuma ya daɗe da musulunta, sai annabi ya aure ta tun a Makka. Bayan mutum na nawa? Khadija. To da mijinta ya rasu sai ta yi idda, da ta ƙare sai ya aure ta. Ita ce kuma farkon wanda ya aura bayan mutuwar Nana Khadija kenan, ita ce ta biyu. To kuma lokacin da ya aure ta, ta shiga ma shekara kusan ta 60. To ina ƙuruciyar take? Kenan aure ne saboda taimako. Daga cikin hikimar irin wannan tarihin, mu auri mace ko don agaza ma 'ya'yanta. Muhimmin lamari ne. Nana Saudatu close to 60, kila mata kai 60, dan sun ce hiya fil aqdi as-sadis. Larabawa in suka ce aqdu 10 suke ne. Idan aka ce kai dan aqdin ne, dan 20 kenan. Salasatu uqud dan shekara 30. Arba'atu uqud nawa? Khamsatu uqud, sittatu uqud. To ita fil aqd sadis min umriha. Tana cikin kulli na shida na shekarunta. 60, ina ƙuruciyar. To sai da aka kai annabi ya so ya sake ta, bari ku ji abin da ta yi. Ce ya Rasulallah, ka banne in ci gaba da zamantowa matarka. Duk kwanaki na Na ba Aisha. La ilaha illallah. Ni dai a ce matar Muhammadu Rasulullah. Ta kwashe duk kwanan ta bana na Aisha. Yarinya ce mai ƙuruciya. Nana Saudatu kenan. Allah bai ba ta ɗa da shi ba gaba ɗaya har lokacin wafatin shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kenan. Karanta tambayoyin. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam.
Muna yi wa malam fatan alkhairi da rayuwa mai tsawo mai albarka.
Wa iyyakum.
Yake cewa malam, muna neman ƙarin bayani game da rayuwar barzakh.
Kalmar barzakhu a ƙur'ani ta zo wuri uku. Wuri na farko kana iya cewa a sura ta 23, Suratul Muminun, ya ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Bayan mutane sun bar duniya, to akwai rayuwa ta barzakhu. Ana kiranta alhayatul barzakhiyya. Me yasa aka ce ma'anan barzakhu? Kamar ka ce wato shinge, katanga tsakanin duniyan nan da ƙiyama. Amma duk wanda ya mutu sun ce alƙiyamarsa ta fara tsayawa ke. Man mata faqad qamat qiyamatu. To barzakhu rayuwa ce ta kabari, ita ce barzakhu. Babu haske ciki, babu abinci, babu ruwan sha, babu komai sai aiki. La ilaha illa. Abubuwa uku ne ke raka mutum zuwa barzakhu: dukiyarka, danginka, aikinka. Biyu za su dawo, dangi ba mai shiga tare da ko matarka ko ɗanka za su dawo. Dukiyarka ƙila an kai ka a motarka za ta dawo. Abu ɗaya zai bi ka har abada, aikinka. Shi yasa aikin nan muna jin tsoro kan mai mara kyau. Allah kuwa. Kuma dai mu Allah muke roƙo ya taimake mu wajen yin daidai. Barzakhu kenan. Kuma barzakhu wanda ka ce maka bayani na da gaba guda huɗu. Suka ce shigan farko akwai damƙa, kabari zai damƙe mutum. Allahu akbar. Shi suka kira damma, dammatul qabr. Har annabi ya farsa yake cewa da akwai wanda zai tsira daga damƙar kabari da Sa'ad ibn Mu'adh. Domin Sa'ad ibn Mu'adh ya musulunta yana ɗan shekara 30, dududu shekarunsa a musulunci 6 ne. Ya rasu a shekara yana 60, yana 36. A lokacin yaƙin Ahzab aka same shi da kibiya ta tsinka mai wannan kashi. Nana Rufaida, Rufaida ‘yar Madina, ita ce nas ta farko a duk duniya. Ka tambayi duk wanda ka je. Nas ta farko a duk duniya ita ce Rufaidatul Aslamiyyar Khazrajiyya. Kar ka zo ka ce wai Nightingale. Wace ce Nightingale? Florence Nightingale ‘yar Ingila ce. Tsakaninta da na Rufaida shekara dubu da kusan 200. To me yasa ba ku faɗin sunan Nana Rufaida dan ita musulma ce? Na taɓa tambayar wasu yara 'yan mata a ɗaya daga cikin wata makaranta ta nursing a Madobi. Na ce to gashi duk kun da fararen kayayyaki, masha Allah. Ɗayan ku ta gaya min wace ce nas ta farko. Malam ce Thompson ta ce Nightingale. Ta ce ina, ba ita bace bara. Saboda ba ku sani ba ne, ba a gaya muku naku tarihi. Bature mugu ne, Bature. Ibn Rushd ya ce Avirosa, don ya ɓadda kar ka ɗauka musulmi ne. Ibn Bajja ya bai suna daban. Ibn Sina ya ce Avicenna. Ko da Ibn Sina da matsala a aqida. To abin da nake cewa, wannan sahabi annabi ce da akwai wanda zai tsira daga dankar kabari da shi ne.
To barzakhu na da wannan damƙa wanda da ya shiga a cikin wannan wuri, Allah ka rahamshe mu. Wuri san kamkam ba juyawa. Ya Allah. Na biyu sai suka ce tambaya ita ce fitnatul qabr. A tambaye ka, man rabbuk wa ma dinu? Me zaka ce game da wannan mutumin da aka aiko muku? Manzo Allah kenan. Kai sai ka ce abu ne mai sauƙi, ina yuthabbitu Allahu lana bil qawli thabit, sai wanda ke da imani zai iya ba da amsa. Allah a duniya zaka ce mai sauƙi ne, ina malam. Shi yasa kullum muke roƙo, Allahumma nas'aluka thabata inda su'ali fil qabr. Eh wallah, Allah ka ba mu thabati wajen amsa tambaya a kabari. Barzakhuna da wannan yanayi na uku, damƙa, tambaya, shine fitinar kabari. Na uku, taɓarɓarewar jiki. Kenan wasu halittu ƙanana su dinga sukuwa a kan mutum. Ya rab. Na huɗu, duhun kabari. Sai malamai suka ce shi duhun kabari ya danganta ga duhun zuciyarka a duniya. In zuciya ta duhunta da ƙyashi da hasada da munafinci da cin haram, sabo ne kawai ke faranta maka rai, to wannan zai zama kaso ne na duhun kabarinka. A'a, la ilaha illallah. A taƙaice barzakhu kenan. To na gaya muku wuri uku aka ambaci barzakhu. Wuri ɗaya shi kaɗai ne yake nufin kabari, kuma ita ce wannan ayar. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Wuri na biyu, ka je yani aya mai lamba 53 a cikin sura 22, suratu al-Furqan. Wa huwa alladhi maraja al-bahrayn hadha 'adhbun furatun wa hadha milhun ujaj wa ja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. Kaga nan da fata barzakhan da maf'ulun bihi ne. Allah shine wanda ya sako kogi iri biyu, wannan ruwan daɗi, wannan ruwan gishiri, amma tsakaninsu akwai barzakhu. Kaga nan ba kabari ake, ana nufin akwai demarcation. Sai kaga wannan kogin ya zo ya haɗu, amma wani abu ya raba su, kaga barzakhu kenan a duniya ne wannan. Wuri na uku da Allah ya ambaci barzakhu na cikin sura mai lamba 55, suratul Rahman. Marajal bahrain yaltaqin bainahuma. To kaga wuri biyu, al-anbiya wara'ihim barzakhun bainahuma barzakh, duk da rufu'a. Wuri ɗaya da fataha, ɗaya ne ke nufin kabari, biyun suna nufin wato rata ko kuma wato iyaka da ke tsakanin kogi biyu. A taƙaice bayani kenan kan barzakhu. Allah ka sa barzakhunmu ya zama dausayin aljanna. Ya rabbal alamin. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Allah ya saka da alkhairi. Amin. Yake cewa malam, ya halatta idan mutum zai ba da zakka ko kyauta ihsani ga mutane ya ɗauka a kyamara?
Eto, zakka kace kuma da ihsani. To ai abu ne guda biyu ai. Ita zakka wasu suna ganin dan kar a ce baka taɓa ba da zakka ba, a maka muguwar shaida, ka ce to wannan zakka ce. Wai ba sai ka ce a ɗauka ba a kyamara. Ka faɗa, suna magana faɗa ne. Amma ihsani, ai baka buƙata sai ka faɗa. Wanda zai ihsani ga wannan ka sha ruwa, ga wannan na buɗe baki, za a gwada ka ce a innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Ba kaga ma misali shi ke. That's all. So kar ka bari ihsani sai ka faɗa. In tubdu sadaqati fa ni'mahi, amma wa in tukhfafa fa khairul lakum. In kuka bayyana sadaka, Allah ce babu laifi, amma ina ma ku ɓoye. Aka ce sadakar ɓoye tana kawar da fishin Ubangiji na ɓoye da baka sani. Allah. Shi yasa akwai mutanen da muka samu labari a Madina ba sa ma ba da sadaka sai duhu in yayi. Akwai ɗalibin da ke gami, to wallahi malam, da muka zo karatu a nan jami'a, kawai muna zaune sai muga buhun shinkafa kawai an jefo. Muka fito sai mu nemi shi mu rasa.
Ka san ba aljani ba ne turo. To kaga misali, shi wanda yayin baya so a sani. Ma kai ka zo kana ta abin nan, eh ga mu nan mu muka kai abin nan wuri kaza, eh jama'a da Allah duk ku gani ku gani. Ba kai shi ne Abdul Karim. Amma in ya zama larura dan kar a ce baka yi ba, shikenan sai kai saboda rahoto. Wannan wani abu ne mai zaman kanshi. Allah dai ya gyara niyyar mu. Shikenan? To bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Yake cewa malam, wani lokaci kamar malamai na gaba da secondary school,
Na'am.
idan an yi exams an gama, sai ka ga malami ya ce ya yi goro ya ba ma duk wani ɗalibinsa maki 10 kyauta. Shi wannan ya yake a shari'a?
Kaga akwai abin da malamai ke cewa dararun yuzalu wa adatun qad uhkimat wa kadha al mashaqqa tajlibu at-taysira, har ƙarshen abin da ya faɗa. Mahalli shahid wa adatun qad uhkimat. Al'adar da mutane suka tsara ma kansu suke bi, in ba haramun ba ne, ai aiki da ita mana. In dai tsarin ma'aikatar ilimi da tsarin ƙasa na ilimi ya yarda da ai haka, khalas. Misali malami ne ce shi na ba da kyautan duk kowa maki goma goma. Wanda zai tashi da 2-2 kila tafi 2-1. Misali nake ba. Wanda zai tashi da third class ya tafi ainihin 2-2 misali. Wanda zai tafi da ordinary pass, je ka an sallame ka ka huta misali. Ya, to kaga in tsari ne ya ce a yi haka, to wannan babu laifi. Wannan kuna nema ma ainihin mata ne ko? To, ku taimaka kamar da muka yi jiya. To wannan, amma idan haka ɗin wasu ne malami ya keɓe, ya bar wasu saboda addininsu ba ɗaya ba. Ai misali kiristoci ne a cuce su, wannan baya halatta. Kar ka yi rashin adalci ko da ba musulmi ba ne. Kai adalci ba. Kun fahimce ni? Ko kuma ai to ai ba ɗan garinmu ba ne. Kar ka kawo irin wannan. Ka zama just. Saboda haka kuma ba na jin akwai tsarin da ma ya ce a irin wannan bonus ɗin. Ko akwai? Ni dai ban sani ba. Wanda suka fi masu harkar Ministry na Education kun sani? Akwai inda a tsarin karantarwa aka ce lecturer ko malami zai ce to na ba da kyautar maki goma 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 goma. Ban sani ba ne, in kun sani ku gaya mana. Saboda haka in akwai wannan tsarin an yarda da shi babu damuwa, shikenan shine na koro muku wancan baitin. Idan ku babu wannan kyauta baya halatta. Zai zama saboda wani ka cuce shi ka zalunce shi. Araftum? Jamil. Wani ɗan uwa ya min tambaya ɗazun daga Glasgow don kusa da Scotland dangane da ainihin auren shi. Sai na ga tambayar tana da muhimmanci mu ɗan taɓo ta a nan. Shin idan mutum matarsa ta ce da shi, ni fa gaskiya ka sake ni na gaji da auren. Ya ce to shi kenan. Don ya ce malam ya faru da ni ne. Cikin 'yan uwan da ke zuwa karatu su zauna can su yi aure su abin nan misali. To ya faru da ni ne malam. Ta ce in sake ta. Ko musulunta ta yi a hannuna. Kuma ta riƙe addini gwargwadon hali. Tana kuma karance-karance. To sai na ce na sake ta. Amma za ta biya wani abu na abin da aka bata. Sai malam aka ce da ni wannan ana kiran shi khula, yanda ya faɗa. Ce a khul'i dai ba khula ba. Ana kiransa khul'i, khula. To ya mutum ce a in dai khul'i ne. Malamai suna da magana biyu kan khul'i. Wasu suka ce khul'i saki ne ba'ini, saki ne kamar guda uku, wanda in aka yi fala talmar hatta tankiha zawjan ghaira, sai ta auri wani. Fa in talaqa fala juna alayhi ma an yataraja in dhanna an yuqima hududallah. Kun fahimta? Wasu kuma suka ce a fasxu ne. Me ma'anar fasxu? Kamar ba auren ba kawai. Ya zama total abrogation, ba ma auren ba kawai. Amma magana mafi kyau insha Allah hul'i saki ne ba'ini kuma bainuna kubra, abin da ake kira irrevocable Divorce. Ba ta halatta hatta tankiha zawjan ghayrahu, sai ta auri namiji. To, na ce to don haka wannan ka ɗauka saki uku ne, ba za ta dawo gidanka ba, sai ta auri wani. In ta aure shi, in ya sake ta, kuna iya dawowa. Ya ce kuma abin da ya faru kenan. Da ta auri wani sai ta same shi, to gashi nan ne shaye-shaye, ta ga kai bari ta koma gidan tsohon mijinta. Haka na faruwa da mata. Tun daga 'ya'ya guda biyu. Ce to ka riƙe ta, ina maka wasiya ka yi haƙuri, kar ka sake sake ta. Na farko dai musulunta ta yi. Ƙasar su kai ka je karatu ka zo nan har ka samu aiki a wurin Musa. Ka ɗauka wannan ɓangaren naka jihadin kenan. Kuma kuna da 'ya'ya. Kar ku bar 'ya'ya cikin broken home ba inda suka sa. So wannan na faɗe shi saboda akwai munasaba, domin haka na yawan faruwa a gidajen aure. Allah ka zaunar da gidajen auren mu lafiya. Za mu tashi aya ta nawa ne?
150.
Harama.
157.
157. Kaga. Ɗauke min wannan. Ina da abu. Iya, iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Wannan aya ce ta 157 cikin wannan sura ta 7. Allah yana bayanin nagartattun bayi, ya ce allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat ko fit tawrat wal injil. Al-aya. Zan ɗauko bayani ne daga ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tafsiri, al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad Al-Qurtubi Al-Andalusi. Duniyar mu ta tafsiri ta san Imam Al-Qurtubi daga cikin mashahurai tafsirinsa. Ibn Taymiyyah yana cewa tafsirinsa ya fi na Zamakhshari kyau. Zamakhshari akwai nau'i na kamar itizalanci ciki. Al-Qurtubi yana cikin Ahlus sunna, ko da dai ba ash'ari ne a aqidar shi. Ai na'am. An haife shi a shekara ta 1214, ya rasu shekara 273, yana ɗan shekara 59, ya rasu a garin Muniya a Egypt. Amma ba ka ba, asalinsa ɗan birnin Cordova ne. Cordova ita ce Qurtuba ko Qurtuba a ainihin Spain. Shekara kenan ta 600 a kalandar Musulunci. Rasuwa 659. Wannan malami, masha Allah, yana da warawara cikin tafsirin shi. Tare da ɓangaren hadithi yana da rauni kamar da malami suka ifada, Allah ya ji malamin mu gaba ɗaya. Da ya zo kan wannan aya sai da ya fitar da dokoki guda 10. To sai na ga bana son mu wuce ko ita muka ɗauka ta yi aya ɗaya. Ilimi ne. Wa iyyakum. Ana kiran tafsirinsa mai tafsirin Qurtubi a taƙaice. An gane ko? To sai yake cewa Fihi ashru masail. A cikin wannan aya za mu zaƙulo mas'ala, mas'ala, mas'ala guda 10. Al-mas'ala al-ula, sai ɗauko dogon riwaya daga Yahya ibn Abi Kathir, daga Nawfal al-Bakkali al-Himyari, ya ce lokacin da Allah ya zaɓi, lokacin da Annabi Musa ya zaɓi mutum guda 70 su je miƙatin ganawa da Ubangiji. Ina karanta muku maganar Qurtubi ne, da Hausar fassara nake yi. Sai Allah ya gaya ma Annabi Musa, zan sanya muku ainihin ƙasa ta zamanto duk inda kuka same ta masallaci ne kawai ku yi sallah, ba ku da ishkali duk inda sallah ta same ku. An gane ko? Banda wuri uku: mirhad, toilet, ba za ka yi sallah wurin ba; hammam, ɗakin wanka, banda nan; ɗabar, makabarta. Abinda Allah ya gaya wa Annabi Musa kenan, Imam al-Qurtubi, ka je ka gaya wa Banu Isra'il da ya je miƙati, a shi ba manzo ba ne? Kuma ala rasuli zai gaya musu ai. Sannan kuma zan sanya sakina a zuciyar, gaya musu, zan sanya musu natsuwa a cikin zukatansu. Biyu kenan. Kuma ka gaya musu zan hore muku Attaura, ku karanta ta, ku haddace ta a zuciyar. Kowannen ku zai karanta Attaura, mace da namiji, ɗa da bawa, babba da yaro. Haka ya ɗauko cikin wancan kisa, shafi mai lamba 267. Nabi Musa sai je ya gaya musu daga abin da Allah fa ce a baku. Sai suka ce, a mu buƙatar mu yi sallah sai a ainihin synagogue da kuma churches. Synagogue shine wurin ibadan Yahudawa ko yau. Church kuma na Kirista. Me suka faɗa suka yaƙi wannan maganar? Na maida muku ko ina kuka samu ku yi sallah. Da suka ƙi, sai mu aka ba mu. Annabi ce ju'ilat liyal ardu kulluha masjidan wa tahura. Mu an sanya mana ƙasa ko ina gun sallah ne. Da suka ƙi, sai aka tsananta musu. Abu na farko kenan. Suka ce ba za su sallah ba cikin kana'is. Kuma suka ce maganan natsuwa da aka ce za a sanya mana, mu zukatanmu ba za ta karɓi natsuwa ba. Tatattun 'yan duniya ne, 'yan tasha ne ke. In ba haka ba, ai kana buƙatar natsuwa a zuciyarka. Kun gane ko?
Na'am.
Sannan sai suka ce yawwa. Sannan kuma ba za mu iya mu karanta Attaura mu haddace ba, za mu iya ba mu buƙata a ba mu haddace. Ba mu buƙatar haka. To sai Allah ya ƙwace hadda ɗin. Ba mai hadda Attaura cikin Yahudawa, sai ya ba da wannan kyauta ga al'ummar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ce attaurarta da linjilanta fi suduriha, a cikin sai ga yaro, wannan yaron ɗan ƙarami ga haddace Ƙur'ani char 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 char. To wannan shine gagaraba dan ɗan Kirista a yau. Mu riƙe attauransu, mu kuma riƙe Ƙur'ani. To sai Allah ya ce me? Tunda sun yi wannan butulci, sai ce fasa'aktubuha lil ladina yattaqun. Zan rubuta haddace littafin da zai zo baya a zukatan masu taqwa. Yanzu aka ce kai lissafin mahaddata a duniya zaka iya? Ko a Kano aka baka, an baka aiki. Balantana Nigeria, balantana Africa, balantana duniya. Arafton?
Na'am.
To abin da suka yi kenan. To sai Annabi Musa ya yarda da abin da Allah ya ce, su kuma da suka yi taurin kai ya ba su da taurin kansu. Sannan kuma wato Annabi Allah ta'ala, Annabi Musa ya ce Ubangiji ga taurin kansu, ga irin yanayin hali irin nasu. Ya ƙwace musu waɗannan abubuwa, mu kuma aka sanya mana duk inda ka samu sallah kai sallah. Kai koda inda za ta ɗauro, A ce ka rasa inda za ka yi sallah sai cikin church ka yi sallah. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu. Shekaru 15 na tafi garin Bakana, ni da group na ɗalibai daga birnin Port Harcourt. Da'awa ce ta kai mu. Muka hau jirgin ruwa, kakanan teku malam, sai ka ga malam kamar ta saje da samaniya. Allah Allah, kamar ta haɗu da samaniya. Saraka muka hau boat, irin flying boat ɗin nan, sai muka je fadan sarkinsu Amanyanabo of Bakana land, ɗan ƙabilar Ijo ne. Da muka kai ziyara fadan wannan sarkin, to sai muka je fadan shi, fadan cike da gumaka. Amma ya maraba da mu, da madalla da zuwan ku, ai ya kamata ku kawo mana ziyara. Har ma ya ɗauko littafi na sa hannu, ya ce kun ga sarki ne, abokina ne, ya kawo min ziyara. Ya ambaci sunan ɗaya daga cikin sarakunan arewa. Na ce ni ko in na koma arewa zan je fada shi, kuma na je fada shi. Sarkin ya rasu, Allah ya ji kanshi. Mamakin da ya ba mu, sai ce to so nake ku yi sallah a nan fadar, ga how you dey pray. Kuma ga gumaka fa. Don tambaye ku, a yi sallah? A yi? Ga gumaka a wurin. Eh. To akwai matasa aka ce, ah malam akrullah, wannan haza musu haba. Ku daina hayaki ya ku matasa. Fa aina ma tuwallo ko? Ku yi sallah ku kawai ai. Da muna da hali sai mu sa sanda mu buge abin banza mai sallah, amma ka zo gidan mutum ka buge mishi shi. Na ce ku zo mu kabbara, ya kuma kaba yana kallon mu. Muka yi sallah, muka kalli alƙibla, ga guma kamar. Kenan abin da nake cewa fa aina ma tuwallo, Yahudu sai suka ki wannan, sai aka hana musu. Malam muka yi sallar mu tsaf, ya fahimci babu kyama, ya ce kai na ji daɗi. Sai ce to ga katoton fili na ba ku je ku gina masallaci. Bil hikmati wal mau'izati hasana. To gaskiya ina dawowa arewa kuwa ƙwarai na ga wannan basarake, Allah ya rahamshe shi ne. To wallahi bai gafa abin da ya faru. Kaji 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 mun je wuri kaza, wannan aiki ne naku, mu da ku duk hanya ce. Jihadin Shehu Dan Fodiyo ya haifar da alkhairi da faɗaɗar da'awa. Amma kaji irin ci gaban da aka samu, a yi ƙoƙari a je a gina masallaci. An gina ba a gina ba, shi dai sarkin da ya mutu a mana yamma ɗin, shi ma sarkin arewa duk an koma ga Allah. A shahidin muhim, wato an maida mana ko'ina wajen sallah, amma ban da su. Ɗaya kenan. Ƙurɗubi ya ce matsala guda nawa ne? 10. Ɗaya sai ce athaniya, matsala ta biyu, inda Allah ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummi, waɗanda suke bin manzon nan, annabin nan, balummiye ɗin nan. Ma'anan al'ummi wanda yake yanda mahaifin ta haife shi, baya karatu baya rubutu, haka annabi kuma yake. Wala takhutuhu bi yaminika idhan lartaba al-mubtilun. Ba kake rubuta bale ayatun baytul ayoyi ne a cikin zakatan da aka ba ilimi. To amma annabi ne wanda yake al'ummi, baya rubutu baya karatu, kuma malamin masu rubutu da karatu ne. Saboda shi wanda ya jibinci karanta da shi ne Allah. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadluka azim. An gane ko? Allama al-insana ma lam ya'lam. To dan haka shine ma'anar al'ummi, shine kamar ka ce ainihin ami. Duk wanda ka ce da shi ami a yau to zagi ne, amma shi manzon Allah mutuntawa ne. Ba shi da malami amma malami malamai ne. Shi yasa masu fassara a English tafsir, masu fassara al'ummi da cewa illiterate, wannan hatsari ne.
Kuna kuskure. Ba za ka ce illiterate. Mu abin da muke ce shine the unlettered, unlettered, U N slash L E T T T E R E D, unlettered shine al'ummi. Amma ba za ka ce illiterate. Annabi ya fi ƙarfin wannan, alayhi salatu wassalam. Araftin ma'ana al'ummi haka yake yanda aka haife shi. Kuma dan ya zama wata hikima ne babba ai. Ubangiji yana son yana ma duniya ya ba da wannan ilimin ga wanda bai yi karatun da kuke ji kun yi ba. Annabiyyul ummi. To, shine shi al-Imam al-Qurtubi ya faɗi wannan. An gane ko? Yake cewa hadhihi al-alfadhu kama dhakarna akhrajat al-yahud wan nasara min al-ishtirak fi. Wannan kalma ta kore Yahudawa da Nasara ba sa cikin waɗanda suke bin wannan manzon da sun ƙaryata shi. Ar-rasul annabi aka haɗa biyu. Me yasa aka gabatar da ar-rasul kafin annabi? Sai suka ce saboda ai risala ita tafi wato keɓantuwa sama da annabci. Saboda kullu rasulin nabi wa laysa kullu nabiyyin rasul. Look at it. Saboda sai aka gabatar da risala. An gane ko?
Na'am.
Shi yasa annabi ya ma sahabinsa gyara albara a cikin hadisi da yake cewa wa amantu bi rasulika alladhi arsal. Annabi ce a'a, ka ce bi nabiyyika alladhi arsal. Saboda ka tara mishi biyu, annabi ne kuma manzo ne. Haka cikin hadisi sahihi. Ina fata an gane ko?
Na'am.
Tsokacin Qurtubi na biyu kenan. Al-mas'ala thalitha sai kuma ya ce wato shine mansubun ila al-umma al-ummiyya. An danganta annabi ne zuwa ga al'umma da dama ba ta karatu. Laraba a lokacin ba sa karatu, masu karatu ɗan kaɗan ne. To sai tashi a cikinsu, kuma da yana rubuta ce ai ya kwafo daga wani ne, ba rubutu yake yi ba. Kamar da muka faɗa, wala takhutu bi yamini idan lartaba al-mutl bal ayatu mai. To da kenan ba ummiyi ne ita kanta al'ummar, wallazi ba'atha fil ummiyina rasula. Allah ne ya aiko da manzo cikin amawa, la yaqra'un. Huwa la yaqra lakinnahu muallimul qurra, la yaktub muallimul kuttab wal katibin. Wannan shine abu na uku. Wasu suka ce a'a, an danganta shi zuwa ga Makka Ummul Qura, haka Annahas ya faɗa, inji Al-Qurtubi. Kuma cikin hadisi sahih, hadisin Ibn Umar, annabi ce inna ummatun ummiyatun la naktub wala nahsab. Mu dama jama'a ce da ba ma rubutu. Wannan shine tsokacin Al-Qurtubi na uku game da wannan aya. Na huɗu ya ce Allah ya ce alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil. Ba ayar da ta faɗi wannan ba? Annabin da su Kirista da Yahudawa sun san yana nan a rubuce a cikin attauransu da kuma Linjila. An gane ko? Daga nan sai Imam al-Qurtubi ya ce haddathana Muhammad ibn Sinan. قال حدثنا فليح قال حدثنا هلال عن عطاء ابن يسار قال لقيت عبد الله ابن عم ابن الأس قلت أخبرني عن صفة رسول الله في التوراة. Yake cewa wannan sahabi ya gamu da wani Bayahudi, ya ce gaya min labarin manzon Allah a cikin attauranku. Sai ce ajal wallahi innahu lamawsufun fi taurat. Wallahi Muhammad an ba da labarin shi a cikin attauranmu. Yahudawa ne saboda taurin kai da hasada suka ki shi. Lamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Abinda suka sani ne suka kafirce. Yace mun sani. An gane ko? Yace ai ga abin da ma ke ciki. Ya ayyuhan nabi, ya ce cikin attaura an faɗa mana inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa hirzan lil ummiyin. A cikin attaura wannan shine text din.
Amma sai suka canza. A ciki kuma an ce anta abdi wa rasuli, kai bawa na ne, manzona ne, samaitukal mutawakkil, na sa maka suna al-mutawakkil. A cikin batura fa kenan. Laysa bi fadhin, ba mai kausa kausan zuciya ba ne, wala sakhab, ba mai kwakwazo ba ne da hayagaga fil aswaq, kuma baya tunkuɗe mummuna da mummuna, yakan yi afuwa ya gafara. Na'am, kuma mun gani cikin attauranmu, wan Allah ba zai karɓi ran shi ba sai Allah ya yaɗa wannan addini a duniya. To bai tabbata ba ne? Kuma abin da aka ce su dinga cewa la ilaha illallah, da wannan ne Allah ke buɗe idan duna kullallu da kunnuwa kurame da zukata kirif kirif. Cikin wani Bukhari still magana shi al-Qurtubi ya ce na gamu da Ka'ab al-Ahbar, na tambaye shi kan abin da ya shafi bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, diye mana bayani. To kaga wannan ita ce gaskiya. Ko a yau inda zaka ɗauko Bible inda kana karanta tsohon alkawari, ka je ka ɗauki littafin nan nasu na biyar wanda suke kira Deuteronomy, da Hausa Kubawar Shari'a ko maimaituwar shari'a ko mai ce Kubuwa oho, 18:18, Sura ta 18 aya 18. Wannan chapter mun sha debate da Kiristoci da yawa a kudu. Muka ce kun ga wannan wurin a cikin Bible ɗinku, tsohon alkawari, yana magana ne kan bayyanar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma cikin sabon alkawari, littafin Yohana 16:13 a Bible ɗinku. A cikin wancan wurin littafin ainihin wato Deuteronomy 18:18, ga abin da suka ce fassara. Allah yana gaya wa Annabi Musa, zan aiko wani annabi ya kai Musa daga wata al'umma ‘yar uwar wannan al'ummar. Ka duba fa. Kuma annabin nan zai yi kama da kai. Zan sanya duk wahayina a bakin shi. Ba na manta na taɓa tambayar wani pastor, ni ce, eh, wa ake nufi? Ya ce, eh, it's talking about Jesus. Na ce, no, come on, come on. Kai adalci ne. Ni ce ka karanta fa abin da chapter taka ta ce, ba ko Qur'ani ba Qur'ani ba ina karanta maka Qur'ani ba ne, littafin ka ne Bible, littafin Deuteronomy 18:18. To mu yi warware mana. Surar ta ce zan aiko wani annabi gare su daga wata al'umma ‘yar uwarsu. Nace to me ake nufi? Gaya min wace ƙabila ce ‘yar uwar Yahudawa, Larabawa? Dan tushensu ɗaya ne. Yahudawa suna danganta kansu ga Annabi Ibrahim ta hanyar Annabi Ishaq. Larabawa na danganta kan zuwa ga Ibrahim ta hanyar Annabi Ismail. Kuma haka littafin ke faɗa. I will raise them up a prophet from among their brethren. Idan ka ce Annabi Isa ne, Annabi Isa ai ba Yahudi ne. Sai kaga baka gane ba. To nan fa sai ga tura ta kai shi bango. Yayi shiru. Na biyu aka ce kuma shi wannan annabin zai yi kama da kai, kai Annabi Musa. Saboda idan kana nufin Annabi Isa ake nufi. Okay, let's analyze ta ina ne Annabi Isa ya yi kama da Annabi Musa. Tunda littafin naku gace, he shall be like unto you. Ta ina ne Annabi Isa alayhi salam kama da Annabi Musa? Kaga na farko dai tukun Annabi Isa haihuwar shi ba irin har Annabi Musa ba ne. Annabi Isa an haife shi ne ta hanyar kun fayakun. Ba haka ba ne? Nana Maryamu da la'asar sakaliya ta fita, mala'ika ya mata, wato ya hura mata rigarta, sai ta ciki. Ta haifi Annabi Isa. Na ce to kaga shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da namiji da mace suka haɗu, haka shi ma Annabi Musa. Kenan littafin ka ya ce annabin nan da zai zo zai kama da kai ya Musa. Na ce to ta ina ne number one Isa ya kama da Musa ana? Is your Bible.
Ba za ku riƙe irin waɗannan ba? Lokacin jihadi ya matasa, ko yadda saƙon musulunci. Ai ka ba da nassi, kar ka ba da naushi, ba da nassi. Eh, in ya so ka naushe shi da nassi, ba da duka ba. Kun fahimce ni ko? Na ce kaga na farko kenan, kuma ina I'm quoting from the book of Deuteronomy 18:18. Littafin ka ne. Ba muka rubuta mu musulmi, is your book. Na biyu, kaga Annabi Musa ya yi aure. Zallafa. Ban faɗi maganar na Saudatu ba? Ka iya gaya min wace ce matar Annabi Isa? Ya ce, "I don't think." Oh, you don't think so? Yeah. You no get married. To ne haka ne kuwa, wa ya fi kama da Annabi Musa nan? Kuma chapter taka ta ce annabin nan zai yi kama da kai ya kai Musa. Farko dai an ce daga kabila ‘yar uwar Yahudawa, Larabawa ne. Cikin Larabawa wani annabi ne ya fito? Banda annabawan ƙarya Musailama, wannan ba ta so ake ba. Kaga kenan shi ya daidai da abin da ainihin Bible ɗin kake faɗi. Biyu kenan? Ku riƙe, kila zan tambaye ku sai kun jero min su gobe ko jibi kafin tabarmar tafsirin ta nadu. Ku riƙe, ballighu walau aya. Saƙon musulunci kenan. Na biyu, ku sake maimaitawa, Deuteronomy 8, in dai ka san Bible je ka duba, ka shiga Google, ka ce Deuteronomy chapter 18, za ka ga wannan saƙon da nake gaya maka. Tunda a cikin Attaura, sabai sun tambayi Yahudu kuma sun tabbatar da haka. So ba magana ba ce ba kuwa muke da magabata ba sai ta. Ni ce ka ganin na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kama da Annabi Musa ba Annabi Isa ba da ka faɗa. Ta fuskar haihuwa ko? Na uku, na'am. Annabi Musa ya haihu, manzo Allah ma ya haihu. To Annabi Isa fa? Ah, to wanda bai aure ba ina magana haihuwa. Nace to kaga a nan a mataki na uku, Muhammad is more like Moses and not Jesus da kake da'awa. Sai na nawa? Na huɗu. Annabi Musa ya rasu rasuwa wanda aka saba sani. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma rasuwar Annabi Isa fa ta bambanta. Wani kafiri ya yunƙurin kashe shi, shine Judas the Iscariot, al-Askharioti. Irin haka bai faru game da Annabi Musa ba, ko manzon Allah ba. Kenan in this case still kaga yafi kama da Annabi Musa. A taƙaice sai da muka ba da kwatance wajen fiye da takwas. Mun suka kasa turewa. Wanda daga ciki littafin da aka ba Annabi Musa a Taura, kofi na farko da yaren Annabi Musa ne, yaren Hebrew. Kofi na farko na Ƙur'ani da yaren manzo Allah ne, Arabiya. Amma kofi na farko na Linjila, Bible, ba da yaren Annabi Isa ba ne, Aramaic. Da yaren Koine Greek ne. Greek ɗin ma Koine, kamar ka ce broken. To ka nan Muhammad sallallahu alaihi ya fi kama da Annabi Musa saɓanin da kake so Annabi Isa. A taƙaice ba na ce Qurtubi ya kawo wannan ba ne, a'a, shi ma da ya ambaci ayan ne ya shari, to sai na ga to ina da ƙari kan abin da ya faɗa a zamanancen misali. In ka tashi ta fuskar da'awa, shi yasa kullum na sha faɗa, masu da'awa su faɗaɗa da'irar da'awarsu, su san abubuwa irin waɗannan, saboda musuluncin nan ba na Hausa ba ne kawai. Akwai inda baka buƙata ma ka ji ayar Qur'ani. Da fashi da ruwan jikin shi. A Bibleancen, a attaurance ɗin misali. Shi za ka yi mamakin mutane irin su Zakir Abdulkarim Naik da su Yusuf Bakas tuntuntu da irin su Ahmad da Allah ya ji kansu misali. To sai dai ba ma kira ga matasa su fara shiga wannan sai sun ginu tukun akan Qur'ani da hadisi, domin za ka zo saboda kai ma Qur'ani hidima ne, kar ka je kuma a yi bonono kabari ba mutum bilhu. Allah ka datar da mu. To wannan kenan a taƙaice. Sannan kamar da na faɗa, in ka shiga cikin littafin Yohana 16:13, ba gashi nan ba. Sai da Annabi Isa ya faɗi he, he har guda bakwai. Sannan ku zo ku ce ana nufin Holy Spirit ne. Holy Spirit is neutral. Amma he ana kiransa masculine gender. She, he shall, he shall. Wa ake nufi? Mutum ake nufi.
To shine abin da Allah ta'ala yake cewa wanda suka same shi, alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Annabin da gashi nan a rubuce a littafinsu, amma sai suka juya suka ce ba shi ba ne. Amma tare da wannan makircin, kullun darajar annabi sai ƙara ɗagowa take tsakanin musulmi da ma wanda suke ba musulmi ba. Gaba ta nawa kenan? Ta huɗu. Gaba ta biyar, in ji al-Imam al-Qurtubi, sai ce Allah ya ce ya amurhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Shi wannan annabin yana hana su, yana umurtan su da yin abu mai kyau, yana hana su aikata munkari. Misali, munkari, kasu yi ma Allah kishiya, kasu yi miyagun halaye, su sada zumunta, su nuna makarimul akhlaq, hana su munkari, zinace-zinace da yanke zumunta. An gane ko? Sannan na shida sai ya ce wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba'ith. Wannan annabi yana halatta musu abubuwa daɗaɗa. Da yake Qurtubi ba maliki ne, sai yake cewa at-tayyibatu madhhabu malikin anna at-tayyibat hiya al-muhallalat. Duk abin da aka halatta maka sunan shi tayyiba. Fruit ya halatta, tayyibat. Zanna bukar ɗin kasa, tayyibat. Ko duk abin da in ya halatta musamman maliki. To wannan annabi yana halatta muku tayyibat, yana kuma haramta muku al-khaba'ith, miyagun abubuwa. Ƙarƙashin wannan zaka fidda hukunci. Taba halacci ko haram? Hmm? To wasu na cewa a ai taba shan ki banza, barin ki banza. Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka? Taba ta ƙunshi abu uku: tobacco tar, hydrocarbon, da kuma menene ne misali, nicotine. Duk waɗannan karikice guda uku suna cin zarafin lafiya. Ita kuma lafiya an baka ne don ka ci amfani da wajen bauta ma Allah. Waye baka lasin taɓa lafiyarka? Sannan barin tambaye ku, ka samu allo ka rubuta at-tayyibat ka ja layi, ka rubuta al-khaba'ith ka ja layi. In ka ɗauko gwanda, ina za ka kai? In ka ɗauko apple fa? Naman kaza ne ba na sata ba ne. Yawwa, ko ba ka ba? To tsakaninmu da Allah, in ka ɗauko taba, ina za ka yi ta? Khaba'ith. To Allah ya ce wa yuharrim alaihim al-khaba'ith, ba shi kenan ba? Wa yuharrim, yana haramta musu al-khaba'ith. Da wannan dalili technically taba ta haramta. Da wanda ya je gidan sayar da abinci, restaurant, ya ce a bashi abinci, an gane ko? Abincin ₦5,000 da yawa ko? Wadda ke da naira ta abinci daidai ba? To misali abincin 10,000 ɗan dama-dama ko? Sai ɗan cacakala kawai, sauran sai zuba a abin nan, a dustbin. Ya yi haram? Ya yi haram? Abincin nan an haɗa mai na 10,000, ya cakali loma ɗaya, biyu, sauran ya kifar a cikin abin nan. Ya yi haram. Domin ya ce wala tubazzir tabzira. Wani albazaranci ne. To amma da Allah tambaye ku, wannan ɗan abincin da ya ci ba zai taimake shi a jikin shi ba? To in dai wanda ya ci abincin nan ka ce haram, to me zaka ce wanda kuma ya ɗauki karan taba ya baka mata wuta, ya sa a baka, shi ya yaƙin wani amfani zai mai? Shi wancan abincin zai mishi amfani? To ya wancan ya zama haram, wannan bai zama haramun ba? Afala ta'qilu? Hayaki kana wakilin azaban nair, amma kana sa nair a cikin ka? Ina hankali yake, jama'a? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sai ka ji suna cewa a jirgi, "This is non-smoking aircraft." Wannan jirgin ba a shan taba. Ba wai dan Allah ba ne, suna gudun gobara a jirgi ne. Ba wai dan Allah ya hana ba ne. Allah kuwa, ba wai dan Allah ya hana ba ne. Ina ma ku ci haramu ne, labarin su kawai saboda gudun hatsari a jirgin. Na'am?
Eh, yanzu akwai wurin shan ainihin taba na musamman. Ai sai ka sauka airport tukun, haka suke cewa. Akwai wuri da aka keɓe ga masu shan taba. Ba wai dama don haram ba ne misali, subhanallahi azim. Hana lok? Baya ɗaya muka karanta.
A gama ba mu.
Ba ma ƙarasa ta. To kun gani shi zan ce ku bar ayan mu zo yau mu ɗauke ta, gashi aya ɗaya, aya 157 ta cinye karatu. Ko mu karkare ba. Don muna kan gaban ainihin shi ya ce yana da matsala ɗaiɗai guda nawa? Yanzu muna kan ta biyar kenan. Mu bari biyar ɗin sai gobe Allah kai mu. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa qina sharra ma qadait ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.